Wadai babu tsaro a ƙasa, shiru dai jiya ta yi wa bana. Ina mu muka saba zama a fari ya makale wa ƙasa.
Mahmoud MG on the beat.
A ƙasa ta rikice, kuma ya kacame, mutane kuka suke abun ban tausayi a ƙasa. A ƙasa ta.
Fata na shine Allah ya kare mu. Ban ga zama ba.
Ta rikice.
Da farko ne sallama ƙasata, a ciki akwai matsala kuɗin fahimta. Haya wani jan hankali muke yi akan rikici da manyan muke yi cikin ƙasata. Talakawa suna ta kuka sakaci muka yi sun samu na ta bauta. Gyara Allah gyara gyara mana wannan ƙasa, a kullum addu'a muke don shiryar ƙasa. Ƙasata.
A farkon yanayin ƙasa kuɗi sun makale, suna can sun bar mu talauci mu ya sagale. Ina masu fahimta shi hijab ya fi gyale, kullum sai huce muke a nan ga mu kule. Amma ba mai damuwa da mu ya haka ne, to a waƙar nan mun fi takwas mu mutar ne. Ashe in haka ne mu aika saƙon duka ne, da mu da ku ku zo mu je mu duka 'yan ƙasata. Ashe ƙasa ta rikice.
Ina kuke manyan dukan ƙasata Najeriya, mazan duka kafina haɗa da mata Najeriya, kuna kallo za a kassara ta Najeriya, ku taso maza ku yi mata gata Najeriya. Ƙasata ce kuma arziki na ne, muna wahala hakunan mu an danne, kuma kun yi biris talakan ku kun binne, sai kanku da kanku ba ku jin kan talakawa.
Allah a sama ne, rabana Allah gyara mana dai. Najeriya komai Allah sai ta mana dai. Tsaro yana jiya dai har tafi yau haka dai. Batun yiwa jiya dai har tafi yau haka dai. Najeriya ci baya ke kamar jiya dai. Ina mafita Allah shine zai mana dai. Yayi mana ko basu so ba, saka mana dan basu yo ba, haƙi ne kansu sun ki su duba. Ta rikice, Allah Allah tsare mana dai.
Alaƙar mu da malamai kamar dai yau ta kusan zama ɗaya domin kira ga juna. Su ja aya ko su ja hadisai domin su bayyana wa jama'a halin ƙasana. Ni ma a tafarkin hakan na taso, amma cikin salon waƙa kun ji ra'ayina. Ya daina kashe yara har da mata, ya Ali shuna yi kira gare mu mu a jasan dukiya.
Allah ka ba mu zama na lafiya a cikin ƙasar mu ce Najeriya. A'a ba mu tsaro a arewa nahiya, ka haɗa ka mu zama tsintsiya. A babbar ƙasa muna da arziki, amma waɗansu sun samu yin haki. Allah ka ba mu shugabanni na gari, Muhammad ya maza kire na da kishin 'yan ƙasa. Mai ya komai ya rikice ga zama ba.
Eh, gwamnati na kira a ƙara yin nazari, abin 20 kaje siya a yanzu 100.
Suna garari, ƙasa ta ba tsaro a daji da gari. Yunwa ta ishe mu mun fara jiri, ya zama ko biki ake babu diri. Musamman ma arewa duka an yi bari, jahilin malami ina kishin 'yan ƙasa Najeriya.
Ƙasa ta Naija na ce mutane na damuwa, wakilan namu ko kuke samu a ɗimuwa. Talakawan garinmu yunwa da kishin ruwa, ga yara ƙanana kuka har ma'uwa. To ni na sani na ce ranar na zuwa, kuri'ar ta mu ita za ta yi mana garkuwa. To inda idarai na san ba mu da damuwa, Allah rabbana ka gyara mana 'yan ƙasa.
Hakika mai hankali shi zai damu, mu cuta sun kai mu sun gaza fidda mu. Ana yin tafiyar biri cikin yashi ga mai tunani ya zai ya san mai zai faru. Mutane wahala tana da ɗarin ɗan ƙasata yaushe aminci zai samu. Mu tashi bacci mu haɗe guri ɗaya dukanmu, ku taso ku fito mu ceto wannan ƙasa. Haka.
Wayo ana karɓar kebura a jiki ne magayi, walashi ana shan wuya a wannan yanayi. Kowa yanzu ta kai ta kai ake yi a tsaye, wasu ci uku ya gagare su ɗaya ne suka yi. Wasu in ka ji halin da suke kuka za ka yi, yanzu tsallaka titi ake yi ba a waiwaye.